Shi rikicin cikin gida na ƙoƙarin kaurewa tsakanin jam'iyyar APC da wasu manya daga cikin jagororin APC ɗin. Lalle wannan labarin mai zafi ne da muka kawo muku shi. Domin kuwa za ku ji irin rikicin da yake faruwa a cikin jam'iyyar APC ɗin da kuma jam'iyyun adawa. A hakikanin gaskiya wannan abin kunya ne kuma abin mamaki, za ku yi mamakin jin abin da yake faruwa. Ku ci gaba da bin mu sannu a hankali a cikin wannan bidiyon don jin abin da yake faruwa tsakanin Kwankwaso da Ganduje a kan kujerar minista. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta tashar Gaskiya 24 tasha ce da take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka. Ga cikakkun labaran kamar yadda kafar sadarwa ta Legit Najeriya Hausa ta rahoto. Babu jituwa tsakanin wasu manya a jam'iyyar APC saboda kowa yana harin zama ministan tarayya. Fafutukar samun kujerar ministan tarayya a gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ya jawo saɓani tsakanin wasu cikin jagororin jam'iyyar APC. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi gum, har yanzu babu wanda zai iya cewa ga inda ya dosa. Jaridar Vanguard ta ce gwamnoni da sababbin gwamnoni da shugabannin jam'iyyar APC na ta yin yaƙi don ganin Tinubu ya ba su kujerar minista. Baya ga wasu ƙusoshi daga cikin jam'iyyar APC, akwai ƙusoshi daga jam'iyyun adawa irin su PDP, NNPP da ke harin a ba su kujerar ministoci a gwamnatin mai ci. A jihohi irin su Osun, rikici ake yi tsakanin ministan cikin gida Ogbeni Rauf da magajinsa Gboyega Oyetola da ya rasa tazarce a shekarar 2022. Wasu jagororin jam'iyyar APC sun huro wuta cewa bai kamata shugaba Tinubu ya naɗa kowa ba, sai cikakkun 'yan jam'iyya da suka taimaka masa a zaɓen shekarar 2023. 'Yan siyasar suna ganin jawo 'yan adawa zai zama tamkar kura da shan bugu, gardi da karɓa kuɗi. Sanin kowa ne dai ba a ga maciji tsakanin magoya bayan Abdullahi Umar Ganduje da magoya bayan Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda yake samun fada wajen shugaban ƙasa. Zuwa yanzu masu neman mukamai daga cikin tsofaffin gwamnoni da sauran 'yan siyasa sun cika Aso Rock suna ta kai takardu domin samun kujera. Wata majiya ta tabbatar da cewa ana ta karɓar takardun CV na masu shirin zama ministoci, amma har yanzu an kasa gane inda shugaban ƙasar ya dosa. Ƙarshen rahoton kenan. Idan wannan shine zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta tashar Gaskiya 24 tasha ce da take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka.